Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, wani attajiri ya yi kukan cewar 'yan sanda da tsoma bakin wasu manyan kusoshi a ƙasar nan na shirin yi masa ƙarfa-ƙarfa kan dukiyarsa. Har ma yana zargin cewar an sa wasu daga 'ya'yansa sun kai shi ƙara kotu domin a yi masa hajaru, wato hana masa yin tasarifi da dukiyarsa. Wani bincike ya gano cewar ma'aikacin kotun musuluncin nan da ake zargi ya yi kiripto da kuɗin marayu ba laifin babbar kotu ba ne. Domin alkali ya yi izini ne da lauyansa da su magada a je a saka kuɗin a cikin asusun ajiya na hukumar lura da kotuna. Su kuma da suka fita suka sa asusun ajiya na shi wannan ma'aikaci. Za mu kawo muku kaɗan daga cikin kalaman tonan silili da Aisha Buhari ke yi akan marigayin mijinta, jim kaɗan bayan fitarta daga takaba. An sanya ranar yanke hukunci kan wata akukuturu da aka samu ta koya wa abokan zamanta zagin baƙi masu yawon buɗe idanu. Duka waɗannan za su zo a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke muku lale marhabin. Sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. A duniya idan kana raye babu abin da ba za ka gani ba, amma kullum addu'ar mu ita ce Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, kuma ka ba mu zira'a ɗayi ba a. Bari mu ajiye wannan batu mu ɗauko tushen labarin mu na yau da wani labari mai kaɗa zuciya, wanda duk wanda ya ji idan da sauran imani a tare da shi sai ya yi gumi. Wato wani attajirin dattijo ne a jihar Kano, Alhaji Ismaila Mai Biskit, ke jan hankalin mahukunta da sauran al'umma kan a saka shi a cikin addu'a duba da yadda lamarin duniya ke neman kwaɓe masa ƙarshen rayuwa. A tattaunawar mu da shi baka da baka, Alhaji Ismaila Mai Biskit ya shaida min cewar yana fama da rashin lafiya, don haka ya saka guda daga cikin kadarorinsa a kasuwa, aka kawo masa mai saya, suka yi ciniki ya sayar, wato kamfaninsa da ya mallaka tun da ƙuruciya mai suna Bagauda Biskit. Sai dai ya ce bayan ya sayar an ba shi shagi ya karɓa, ya kuma kirawo abokansa sun sanya hannu a ciniki, sai ya ɗebi wasu daga cikin 'ya'yansa biyu suka raka shi zuwa birnin Dubai neman lafiya. Ya ce babban abin da ya rikita shi, ya kuma yadda haƙiƙa an doshi ƙurbin sa'ati bayan ya dawo daga wannan tafiya, kawai sai 'yan sanda suka zo gidansa suna neman 'ya'yan nasa biyu da suka raka shi tafiya. Kuma haka aka ɗauke su aka tafi da su shalkwatar 'yan sanda da ke Abuja. Ya ce haka na tashi na bibiyo su har can Abujan, kuma ko da na isa sai na iske wai ashe wasu daga 'ya'yana na ciki na ne suka yi ƙarar su bisa cewar wai sun yi garkuwa da ni. Wannan abu ya bani mamaki ya kuma ƙona min zuciya. Nan dai na yi wa 'yan sanda bayani cewar ni a cikin 'ya'yana babu wanda ya sace ni, kuma ni da kaina na sayar da kadarata na tafi neman lafiya. Wannan batu ya sanya su kansu 'yan sandan a Abuja jikinsu ya yi sanyi, suka shiga mamakin wannan lamari. To amma daga bisani, duk da cewar an sallami waɗannan yara sun dawo Kano, sai aka ƙara aiko musu da cewar su dawo ranar Juma'a da ta gabata. Lamarin da yasa suke zargin cewar akwai tsoma bakin wani babban ɗan sanda mai ritaya da ke da alaƙa da tsagin masu kai ƙarar. Shine aka ce ya sake sawa an buɗe maganar. Ko da yake ba mu da tabbacin taƙiƙin hakan. Haka kuma sun yi zargi kan wata matar wani tsohon shugaban ƙasa, wanda shi ma suka ce tana kai kawo kan lalle sai an ci gaba da riƙe waɗannan yara a hannun 'yan sanda. Babban abin mamaki da su waɗannan 'ya'ya na Alhaji Ismaila da ke neman lalle sai an kama 'yan uwansu da suke uba ɗaya don sun yi tafiya da mahaifinsu. Shine sun ce wai mahaifin nasu ya kamu da ciwon mantau, don haka ba a san ransa ya sayar da waccan kadara tasa ta Bagauda Biskit ba. A nan ne na yi tattaki na samu dattijo Alhaji Ismaila Mai Biskit, na kuma tambaye shi tiryan tiryan ko shin da gaske ne yana da wata lalura da za ta hana shi yin tasarifi da kayansa, ko kuwa yana da wata matsala ta cutar mantau kamar yadda wancan tsagi na 'ya'yansa ke bayyanawa. Mai sauraro, saurare mu da kyau ga wani sashi na hiranmu da shi Alhaji Ismaila Mai Biskit. Kai da kanka sai kai nazari, shin me wannan hirar za a iya alakanta masa ciwon mantau ko kuma dai ras yake?
Ban taɓa yin hauka ba kuma da hankalina, kuma tsufana bai kai a ce ban san me nake yi ba. Ni ne na sayar na tafi neman lafiya.
Wace kadara ce ake magana wace ka sayar ɗin?
Bagauda Biskit.
To amma akwai 'ya'yanka
Da aka yi zargin cewa kamar ko sun sace ka ko kuma sun ɗauke ka ba da yardar ka ba.
Wallahi 'Ya'yana babu wanda ya taɓa musguna min balle a ce sun sace ni.
Me gaskiyar wannan?
Duk 'ya'yana 'ya'yan albarka ne, ba wanda ya taɓa zance yi nan ya koma yayi can.
To maganar da ake a gurin 'yan sanda na cewar wasu daga cikin 'ya'yan naka sun kai ƙara ka ba tare da 'ya'yan wasu 'ya'yan naka daban. Shi wannan za ka yi mana ƙarin haske don a fahimci menene ke faruwa?
To za su iya, amma dai ni ban san wani abu da na yi musu ba. Ƙarata da suka kai za su iya kaiwa, amma ban san me na yi musu ba. Kuma inda laifin da na yi musu dai, na haife su, na biya musu kuɗin makaranta, duk inda ake zuwa karatu sun je sun yi. Saboda haka ba wani abu zargi tsakanina da su.
To amma baba, akwai wannan rashin fahimtar kamar abin yana ta tafiya, yau an je gurin 'yan sanda, gobe an ce kotu, takamaimai meye matsayinka a kai?
Akan
Batun da siyar da kayan da kuma zargin da ake cewa wasu daga yaran naka sun ɗauke ka.
To sai da kaya, duk abin da na sayar ni ne na sayar. Kuma 'ya'yana ba wanda ya taɓa ɗauka na ya kai ni wani waje.
Tafiya da aka ce kun yi Dubai fa?
Dubai neman lafiya na je.
Da yardar ranka kenan ka je, ba wani ne ya tilasta sai ka je ba?
Ba wanda ya tilasta ni, ni ne na sai da kayana na tafi don in nemi lafiya.
To ga su 'yan sanda suna ta ci gaba da kama wasu daga cikin 'ya'yan naka baba. Me wani saƙo kake da shi ga al'umma, musamman masu shi shugaban 'yan sanda?
To shi shugaban 'yan sanda abin da ya yi shi sai dai ya sa kansa ya yi. Amma ni dai ban kai masa ƙara na ce 'ya'yana sun zalunce ni ba.
To maganar kotu fa?
Wace kotu?
An ce akwai sammaci da aka kawo maka na kotu a nan Kano.
A kan me?
Akan kamar ko ka siyar da kayanka ba yanayin cinikin da ya dace ba.
To kayana ne, ina ruwansu? Ma kyauta na bayar ai da hankalina. Kayana ne, ni ne na kome ne da kayana, ba ruwansu, ba su suka neman mun ba.
To baba, yanzu wanne kira za ka yi ga su waɗanda suke tayar da wannan husumar, musamman maganin su suke ta kai ƙarar su je nan su je nan, wanda kamar ga alama zai raba hankalin 'ya'yanka da kai kanka?
To wannan idan ba su bari ba, in ba su bari ba Allah ya isa zan yi musu.
To akwai wani yunƙuri da kake na kiransu su zo ka ja kunnensu domin a daina wannan abin tunda dai duka 'ya'yanka ne?
To su ba su san da ni ba suka tafi suka bar ni suke yi, wane kiransu zan yi?
To a ƙarshe baba, me matsayinka akan cinikin da aka yi na shi wannan Bagauda biskit ɗin?
Na sayar na karɓi kuɗina.
Kuma da yardar ranka?
Kuma da yardar raina, ba kuma na wani ba ne, nawa ne. Su kuma masu maganar ba wanda ya neman mun.
To baba, a ƙarshe wane kira za ka yi ga mahukunta a nan Kano da matakin ƙasa don su fita daga harkar iyalinka, tunda dai magana ce ta iyalinka kuma ga ka kana da rai?
To in dai ba zalunci za su yi ba, ba ruwansu da maganar iyalina, ina da rai. Kuma iyalina ba wanda na taɓa cewa bi nan ya koma ya bi can. Iyalina suna yi mun biyayya.
Kuma duk wani wanda ya shigar da ƙara akan iyalinka ba da yardar ranka ba ne? Ko kuwa?
A'a, ba da yardar raina ba ne. Kuma ƙarshe sai dai in yi wa mutum Allah ya isa.
To akwai wani kira ga su waɗanda suke wannan kai ƙarar, ko za ka yi musu nasiha?
Eh, nasihar da zan yi musu, duk abin da suka yi min, su ma suna da 'ya'ya, ba baki zan musu ba. Amma dai suna da 'ya'ya, su yi hankali da rayuwarsu su ma da 'ya'yansu.
To na gode baba, Allah ya ƙara lafiya.
To madalla.
To amma duk da wannan ikirari da kalamai na Baba Alhaji Ismaila mai biskit, sai gashi mun ci karo da wata takardar kotu wacce ake zargin wasu daga 'ya'yansa ne suka kai ƙarar shi mahaifin nasu gaban alƙali. 'Ya'yan da sunayensu ya bayyana kan wannan takarda ta ƙarar mahaifinsu sun haɗa da Sunusi da Yusuf da Mustapha da Asiya da Jamila, kamar da yadda na gani a wasiƙar ƙarar. Kuma suna neman kotu ne da ta yi wa mahaifin nasa hajaru, wato hana masa tasarifi da dukiyarsa. A cikin ƙunshin ƙarar ma sun bayyana cewar ya kai matsayin yanzu baya iya gane komai domin ya kai shekara 93 a duniya. To amma a cikin kadarorin da suka gabatarwa da kotu, sauran 'ya'yan sun yi kukan cewar ba a shigar da wata kadara da take Tokarawa ba, wacce ake ganin kusan tafi kowace daraja a cikin kadarorin nasa. To me yasa aka mance da Tokarawan? Nan ma mun zanta da Baba Alhaji Ismaila mai biskit, kuma ya yi bayani akan waccan kadara ta Tokarawa da kuma ra'ayinsa kan ma duk wanda ya saye ta.
Wato ma idan wasu ne suka cire takardarta suna shirin siyarwa a bayan gida. Mai sauraro, bari mu karkare da tintintini kan wannan batu. Kamar yadda kuka ji dai, 'ya'yan da ake zargi sun kai wannan ƙara ta neman a yi wa mahaifin nasu da baibayi kan dukiyarsa, tunda sun ce baya ganewa kuma ya kai shekaru 93. To kun ji dai hirarsa dai da kansa. Shin akwai alamun baya ganewa? Idan kuma magana shekaru ake, ga wasu misalai. Misali, marigayi Alhaji Amin Ɗantata sai da ya haura shekaru 90 a raye, kuma har ƙarshen rayuwarsa yana tasarifi da dukiyarsa wajen taimako da ayyukan waƙafi. Amma babu wanda ga 'ya'yansa da ya nemi a yi masa hajaru, me yasa sai mai biskit? Alhaji Ira mai taya, Allah ya gafarta masa, ya tsufa tukuf kafin ya koma ga mahaliccinsa. Amma dab da rasuwarsa ya yi wasiyar kaso guda cikin uku na dukiyarsa, ya ce a yi ayyukan alheri, amma babu ɗaya daga 'ya'yansa da ya ce baya ganewa. Ga Alhaji Tanko ya kasai, a farkon watan nan ma ya bikin cikarsa shekaru 100 da haihuwa. Shin an samu wani daga 'ya'yansa da ya ƙarasa wajen a yi masa hajaru kan dukiyarsa? Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, akwai attajirin Buloniya Suleiman bin Abdulaziz Arraji mai shekaru 95 a duniya, wanda shi ma a wannan gaba ya sadaukar da dala biliyan 19 daga dukiyarsa, wanda a dalilin hakan ne ma ya fita daga sahun biloniyoyi na duniya. Kasancewar dukiyar tasa ta yi ƙasa da zama biloniya sakamakon wancan kuɗi da ya ware ya sadaukantar daga cikin dukiyar tasa. Amma shi ma babu kotun da ta yi masa hajaru. To ga kuma Mr. Antakatomu na Anko Faki, wanda shi ma dattijo ne da ya haura shekaru 100, amma har yanzu shi yake tasarifi da dukiyarsa wajen sadaka da kyautuka da kula da marayu. To amma me hanzarin su 'ya'yan Alhaji da suka samu ƙwarin gwiwar kai shi kotu kan ai masa da baibayi daga yin tasarifi da dukiyarsa? Na so jin wannan hanzari, amma guda daga cikin tsagin da ke da wannan da'awa ya shaida min cewar su a yanzu ba su shirya magana da 'yan jaridu ba. Masauraro, yau a nan za mu jingine wannan batu, amma za mu ɗora a shirinmu na gaba, domin Baba Mai Biskit ya gaya min mataki na gaba da zai ɗauka akan duk wani ɗansa da sunansa ya fito a cikin waɗanda suka kai shi ƙara. Sannan ya jaddada min cewar kamfaninsa da ya sayar na Bagauda Biskit shine ya sayar, ya ma haɗa ni da wasu dattijai guda biyu, ya ce na ji daga bakinsu domin su ne shaidun cinikin sayar da kamfanin, kuma babu wanda ya tilasta masa sayarwa balle yadda ya tafiyar da kuɗinsa. Haka kuma ya bayyana min cewar dukkanin 'ya'yan nasa ya rarraba musu wani sashi na kuɗin sayar da wannan kamfani. To yanzu ya ce me suke nema daga gare ni? Allah ya kyauta. To haka dai duniyar take, daga batun ƙoƙarin 'ya'ya na hana mahaifinsu tasarifi da dukiyarsa bayan da ya sayar da kadara guda da ya tafi neman magani. Sai kuma batun ma'aikacin kotun nan da ya yi amfani da kuɗin marayu ya shiga kiripto. Ko da yake zargi ne, tunda dai ba a kai ga gurfanar da shi a kotu ba. Hukumar lura da kotunan shari'ar musulunci ta jihar Kano dai ta bayyana cewa ko kusa ko alama ba ta da laifi cikin wannan lamari, domin idan har za a yi magana tiryan tiryan kan yadda al'amarin ya faru, sai dai fa marayun su je su nemi lauyansu, domin shine ummul aba'isin faruwar wannan lamari. Babban magatakardar hukumar lura da kotunan shari'ar musulunci na jihar Kano, wato Alhaji Abubakar Haruna Khalil, ya shaida min cewar lokacin da aka kai wannan magana gaban wannan kotu ta Goron Dutse, alƙalin ya umarci shi lauyan waɗannan magada da su kansu magadan kansu je su samu magatakardansa na kuɗi, wato Registrar Finance, kan cewa ya ba su asusun ajiya na hukumar lura da kotunan jihar Kano, domin a nan ne za a saka kuɗin. Amma bayan sun tafi, sai kuma shi wannan ma'aikaci ya gaya musu cewa wai wancan akawun ɗin ya samu matsala. To a nan yake cewa me ya kamata lauya a matsayinsa na jagoran waɗannan bayan Allah ya yi? Ai dacewa ya yi ya dawo gurin alkali ya shaida masa cewar wai magatakardan ya ce akwai matsala a wannan asusu. Kaga kenan daga nan sai su ji wani umarni alkali zai bayar. Amma haka shi wannan lauya ya gaba gadi ya yadda shi wannan rajistara ya bayar da lambar asusunsa na ƙashin kansa, kuma suka watsa masa wannan kuɗi har naira miliyan 35. Ga dai Alhaji Abubakar Haruna Khalil da ƙarin bayani.
Lauyan nan mutane sai je shi wajen alkali ya sanar da shi cewa to ga halin da ake ciki, za mu turo kuɗi. Alkali sai kira da finance registrar ɗinsa ya haɗa shi su wannan lauya, ya ce to gashi, ka ba su account na Shari'a Court of Appeal. Sai ya ce ai wannan account ba shi da kyau, sai ya ba su personal account ɗinsa. Ko ordinary mutum ne, ba wai lauya ba, za ka ɗan ji tsoro a ce mutum shi kaɗai individual ya baka abu nasa personal. To amma sai ga lauya da kansa ya yi honoring wannan personal account ɗin. Saboda haka mu kawai alaƙar mu da abin sai daga baya muka samu labari.
To Allah ya kyauta. Can kuwa daga jihar Gombe, wani dagaci ne ya fuskanci yankan ƙauna daga alkali bayan da aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wakiliyar mu Amina Lawal Muhammad tana da cikakken bayani.
Wata babbar kotu a jihar Gombe ta yanke wa dagacin gundumar Bangunji, Sule Yarima da Shadrack Aliyu hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin aikata kisan kai. Kotun mai lamba 8 da ke zamanta a Gombe, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdulsalam Muhammad, ta ce an same su da laifi ne bayan an tabbatar da tuhumar da ake yi musu. A hukuncin da ya yanke, alƙalin kotun ya kuma wanke tare da sallamar wasu mutum uku sakamakon rashin samun isassun hujjoji a kansu. Tun da farko dai an gurfanar da mutanen a gaban kotu ne bisa laifin haɗa baki, tayar da hankali, tare da jikkata mutum da kisan kai. A ƙarshe, kotun ta yanke wa dagacin Bangunji Sule Yarima da Shadrack Aliyu hukuncin kisa ta hanyar rataya.
To Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga kotun majistiri da ke filin jirgin saman Malam Aminu Kano kuma an aike da wasu mutane zuwa kurkuku bisa zargin yin garkuwa da mutane. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
Bayan kammala binciken 'yan sandan Dala da kuma na hedikwatar 'yan sanda da ke nan Kano, aka gurfanar da mutanen a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muttaka Abba Ɗandago bisa ƙunshe tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da samun a harkar garkuwa da mutane. Mai gabatar da ƙara, lauyan gwamnati Barista Bello Isa Lawal, ya shaida kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce, ya kuma riƙi kotu ta bada dama a karanto musu. Nan take mai shari'a Muttaka Abba ya umarci jami'in kotu wato Maniru da ya fassara musu. Ko bayan fassarawar dukkaninsu suka musanta. Daga bisani kotu ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 15 ga watan 1 na shekara ta 2026 domin sake gabatar da su. Ana da zargin Buba Usman da Abdurrahman Muhammad da Abdullahi Garba da kuma Usman Umar da zuwa tashar Ƙofar Ruwa, ko mutane sun zo ne daga ƙauyen Galadi da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara, wasu kuma daga ciki sun zo daga ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoto, inda ake zargin sun zo nan Kano ne bisa zargin su da kafa sansanin garkuwa da mutane.
An gaishe ka Baka Noma. Daga Birtaniya kuwa an sanya ranar yankewa wata akukuturu hukunci bayan samunta da laifin koyawa abokan zamanta zagin baƙi masu zuwa yawon buɗe idanu. Wakiliyar Halima Muhammad Galadima tana da cikakken bayani.
Akun dai su guda biyar ne, an raba su da juna ne sakamakon yadda suka ƙware wajen iya shegantaka, ga kuma iya salon aika zagi wa 'yan yawon buɗe idanun a gidan adana namun daji da ke yankin Lincolnshire a Ingila. Rahotanni dai suna nuni da cewa ɗaya fa daga cikin akun ne yake da wannan ɗabi'a, sannu a hankali sai ya koya wa sauran akun da ke kejin, su ma suka ɗauki ɗabi'ar zagi, kai har ma da aika saƙon gwalo wa masu zuwa gidan zu ɗin don yawon kashe ƙwarƙwatar idanunsu.
An gaishe ki Halima. To gaban mai sallama ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Abubakar Awwalu wanda ya gamu da lalura har ta kai ana neman naira 2,750,000 domin yi masa aiki. Kuɗin da ya ce ba shi da su, ba shi da dalilinsu. Sai kuma takardar neman taimako ta wani mai suna Jamilu Abdullahi wanda shi kuma miliyan 3 ake nema domin yi masa aiki a asibiti. Kuɗin da ya ce ba shi da su, ba shi da dalilinsu. Na haka suke roƙon ku bayan Allah da a taimaka a ceci rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan da shirin ya zo ƙarshe, a madadin Abdulrahman Ado Baba da ya sarrafa na'ura don sada da ku, sai kuma abokan aiki Yusuf Bala Abdallah da Aminu Abdu Baka Noma. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.